Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa TV a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah da ya ba mu ikon sake haɗuwa da ku a cikin wannan wato gidan TV na Wisal Hausa, kuma a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma yau muna tare da babban bako Dr. Yakubu Mai Gida Kacako. Dakta dai sananne ne a wannan gidan TV da kuma sauran wato kafafen watsa labarai a can arewacin Najeriya musamman, inda yakan ba da gudunmuwa akan abubuwan da suka shafi kiwon lafiya. Ƙari akan haka kuma ga makaranta da ya assasa ta kula da gyaran tarbiyya da dai sauransu. Kuma kamar yadda aka sani, wato mataimakin babban kwamanda ne na hukumar Hisba a jihar Kano, wanda ke kula da ɓangaren aikace-aikace na yau da kullum. Barka Dakta, Dakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To Dakta, abun da nake ganin ya kamata mu tattauna a kai cikin wannan shiri shine abin da ya shafi wato muhimmancin abinci ga lafiyar ɗan adam, ko mu ce tasirin da abinci yakan yi ga abin da ya shafi lafiya ta ɗan adam.
Na'am.
Akwai abinci da dama wanda yake suna da amfanunnuka kamar yadda ku kuke faɗi masana a wannan ɓangare. To amma za mu mai da hankali kan wasu muhimmai daga ciki, kuma in an samu lokaci ɗin za a taɓo abin da dai ya sawwaka insha Allah. To amma kafin mu je kai tsaye ga su ɗaiɗaikun waɗannan wato abinci ko waɗannan tsirrai da za mu yi magana a kansu, zan so in akwai wata shimfiɗa da za a iya yi akan wato shi tasirin abincin ga lafiyar ɗan adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, na gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai albarka na Musayar Basira tare da babban malamin da kuka saba ganin mu tare da shi, shine Malam Musa. Allah ya saka musu alkhairi. Wannan gaba da Malam Musa ya ɗauko ta maganar abinci, ba shakka shi abinci Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa ɗan adam abubuwa muhimmai guda uku tare da shi: abinci, ruwa da kuma iska.
Na'am. Haka.
Duk sanda ya yi wasa da ɗaya ko ya ƙi kula da ɗaya a cikin ya jikinsa ya samu matsala. Da haka akwai buƙatar tsara abinci, akwai buƙatar tsara abin sha, akwai buƙatar wata samun kyakkyawar iska.
Haka. Gaskiya ne.
Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa kiwon lafiya yana ƙarƙashin abubuwa wato ainihin kamar shine tsara abinci da tsara abin sha da tsara makwanci da tsara bacci da tsara farkawa daga bacci da samun iska mai kyau da walwala da bin doka.
Mm. Mm. Haka. Haka. Mm. Haka. Mm. Haka.
Wannan shine kiwon lafiya shi a gurin a fahimtar shi Ibn Qayyim.
Haka.
Kuma in ka kula, duk wanda zai maka magana akan kiwon lafiya a duniya to baya wuce waɗannan abubuwa da gaba ɗayansu.
Mm. Gaskiya ne.
So
Musamman ma dai maudu'in namu da ya shafi a tasirin abincin.
na tasirin abinci.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Saboda idan ka kula, duk ma mafiya yawan abubuwan da suke damun ɗan adam in ka kula daga tsarin abinci ne.
Eh. Haka.
Ko dai abincin ya gurɓace ta ɓangaren tsarawa, ko abincin ya gurɓace ta ɓangaren rashin samun sa.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Haka.
Ma'ana shi tsarin cin abincin ya zama mutum bai samu ba ne saboda talauci ko saboda ƙuncin rayuwa bai samu ba.
Mm. Haka.
Ko kuma ya zama da shi ɗin an samu amma ba a san yadda za a tsara shi ba.
Wannan haka yake.
Kaga shi ma wani abu ne wannan.
Gaskiya ne.
Ga abincin,
Kenan yadda ake fama da matsalar yunwa, to haka kuma akwai matsalar ƙoshi da rashin iya tsara abincin, gaskiya ne.
yawwa, akwai matsalar ƙoshi, rashin iya tsara abincin. Wai wadata ta samu, za a iya komai akwai shi, amma ba a san yadda za a tsara shi ba, yadda za a haɗa shi.
Mm. Mm. Ƙila haɗe-haɗe ya kamata a ce an haɗa ganye da wasu abubuwa.
Cewa akwai abin da za ka ce a'a, in na ci kaza to ba zan ci kaza a lokacin kaza ba.
Mm. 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 Kamar abin da dai kuma wani lokaci suke ce ma balanced diet, ma'ana cikakken haɗin abinci.
Balanced diet. To eh, haɗin abinci.
Mm.
To amma akwai abu guda, wani lokaci za ga ai idan za ka iya tunawa, so da yawa akwai masana da suke cewa akwai abin da za ka ci ba za ka sha ruwan sanyi a kansa ba.
Haka. Mm. Na'am.
Misali in ka ci abinci mai zafi to ka sha ruwan sanyi a kai.
Eh. Na'am.
Saboda in ka sha ruwan sanyi zai iya zama maka illa.
Mm.
Idan ka kammala kusantar iyali kar ka sha ruwan sanyi.
Na'am.
Idan ka ci ka cin ƙoshi, ka ci kwai ka ƙoshi, ka sha ruwan sanyi.
Mm. Haka.
To waɗannan kaga duk abubuwa ne wanda suke tsari ne na harkar cin abinci, duk abinci ne ya shafi tsarin cin abinci.
Matakai ne da shawarwari. Gaskiya ne.
To idan mutum ya zama ya saki da wannan, bai ba wannan abin kulawa ba, to sai ya samu matsaloli.
Mm. Mm.
Rashin ba wannan kulawa to shine yana daga cikin abin da ke jawo samun matsala a cikin rayuwa.
Haka.
To da haka sai ka tsara abincin. Me zan ci na farko? Duk abu mai daraja biyu to kar ka zo ka ci shi a lokaci guda.
Mm. Mm.
Kamar yadda aka ce idan ka zo ka ci kifi ka sha nono, to zai iya ja maka matsala.
Eh. Haka.
In ka duba cikin ƙarshen ɗibban nabawi na Ibn Qayyim al-Jawziya, za ga ya kawo waɗannan abubuwa.
Haka.
Kar a haɗa kifi da ƙwai, kar a haɗa nono da kifi, kar a haɗa da ƙwai da madara, kar a haɗa kaza.
Gaskiya ne.
Duk yana ta kawowa. Ko sai ya faɗi dalili ce idan ka haɗa kifi da nono zai yana jawo cutar kuturta, yana jawo maka matsalar basir, yana jawo cushewar ciki, yana taimaka, yana da matsala wajen abin da ya shafi narkewa ko sha'anin sarrafa abinci.
Haka. Haka. Mm. Mm. Haka. Ma'ana yana alaƙanta duk abin da ya faɗi da wani bincike na zahiri da aka yi.
To duk wannan kaga yau da wani bincike na zahiri da aka yi wanda yake nuna wannan.
Mm. Mm.
To kaga ashe kenan rashin kula da tsarin abincin shi ke jawo mana.
Gaskiya ne.
Sannan banda wannan,
To yanzu Dakta, na'am, kafin ka ci gaba da bayani, waɗannan bayanai da ka yi na ɓangaren haɗe-haɗen abinci, yanzu misali kamar ni da ni ba masaniya gare ni ba na irin waɗannan abubuwan, kuma zai iya yiwuwa a ce an zo an yi shiri kuma ba lallai ba ne na bibiya a irin gidajen kafafen watsa labarai irin waɗannan haka da sauransu.
na
To wannan wace shawara ce kai za ka iya ba mutumin da ƙila ba lallai ba ne ya yi ta bibiyan waɗannan abubuwan don ya san wannan zai mai amfani ko wancan ba zai mushi ba?
To gaskiya akwai shawarwari da ya kamata a ce an bayar.
Haka.
Na farko dai kallon irin waɗannan tashoshin yana da matuƙar muhimmanci a gurin al'ummar musamman mu da muke ƙasar Hausa, wanda Allah ya sa suna da halin da za su saka ta a cikin gidajensu su kalle ta.
Wannan haka yake. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To akwai buƙatar su tsaya su zama sun kalle ta.
Gaskiya ne.
Waɗanda ba su da wannan, da yake yanzu ana ta rubuce-rubuce akan abin da ya shafi
Mm. Harkar lafiya da abinci.
harkar lafiya, yauwa ana ta ƙoƙarin wayar da kan mutane.
Mm. Wayar da kai. Mm.
To na tabbatar da cewar wannan zai taimaka wajen samar da abubuwan da ake buƙata.
Gaskiya ne.
Sannan kuma irin waɗannan matakan,
Hmm.
na san hatta malamai za ga a wajen wa'azi a waɗansu lokaci sukan jeho shi kula da ko da kishiyan harkar lafiya fanni ce, domin kowa da fanninsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma malam, akwai yanzu ma yanayin ci gaba, akan yi karance-karance ma a cikin jaridu haka, akan samu waɗanda suke mai da hankali kan abin da ya shafi harkar abinci ko ta kafafe na intanet haka, wato akan samu yanar gizo kenan, shi ma akan samu bayanai da shawarwari sosai ƙwarai kuwa.
Wani na Ko shi ma aka shiga ka gani? Eh, gaskiya ne.
Sannan ga tuntuɓan masana, misali sai mutum ya tuntuɓe ka ko wani masani kan shawarwari ko likitoci misali, duk za a samu bayanai.
To kaga kuma ga shafuka ma da ake buɗewa.
Gaskiya ne.
Ana buɗe shafuka da yawa waɗanda suke kamar kan harkar lafiya.
Mm. Gaskiya ne. Haka.
Ko mu da muke muna da shafi da muke abin nan muka saba Kachako Islamic Medicine Center.
Masha Allah. Masha Allah. Ma'ana mutum ya shiga wannan guri.
Da ka shiga akwai za ka iya gani ana saka wasu abubuwa da yawa wanda suka shafi abin nan rayuwar ɗan adam da sauransu.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To za ga an faɗi abubuwa na lafiya, za a ɗauki abubuwa misali a yi bayani a kansu wanda idan baka in kana bibiyar su, to za ka ga kana samun ƙaruwa mai yawan gaske dangane da wannan abubuwan da aka faɗa ɗin.
Haka. Mm. Haka. To akarmakalla, yanzu idan muka ce mu ɗauki wasu daga cikin waɗannan wato abinci da muke amfani da su yau da kullum, muna iya ɗaukan gero kenan ko mu fara da tumatir?
Na'am. To ba matsala idan mun ɗauki geron za mu iya ɗaukar gero sai mu ga mu duba shi.
Haka. Irin fa'idoji da sirrori da ke tattare da shi.
Sai mu ga menene yauwa shi geron ya ƙunsa.
Haka. Mm.
Domin ka koma gida kenan.
Haka. To ai shi ne ka san komi ana alaƙanta shi da gidan. Kuma dai ko da yaushe dai waɗannan abubuwan na asali su ne daga su ne da ake abubuwa.
Gaskiya ne. Na'am.
Yanzu in ka ɗauki geron misali, za ka yi maganar irin su wato burabusko, za ka yi maganar irin su kunu ɗin na tsamiya da kanwa, za ka yi maganar irin ga sunan dai irin su tuwo da ake na gero da sauransu, duk da bayani zai zo daga baya.
Na'am. Gaskiya ne.
To amma da farko akarmakalla, shin waɗanne sinadarai ne gero ya ƙunsa?
To shi gero kusan a fannin lafiya akan ce masa gero ikon Allah.
Mm. Haka. Na'am.
Domin shi gero yana daga cikin abincin mu na Hausawa ko na gargajiya wanda yake taimakawa lafiyar jikin ɗan adam.
Haka. Haka. Na'am.
Na tabbatar da cewar in ka tafi tarihi a baya, Ko kuma ka shiga cikin ƙasashen, ka shiga a Najeriya za ka je wajen Maiduguri, za ka inda ake burabusko da sauransu.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
In ka tafi ɓangaren Fulani za ka je inda ake ce su Yamri, su Gitere da makamantan wannan.
Haka. Eh. Haka.
To mu dawo farko mu kalli yadda al'ummar Hausawa suke da gero a baya.
Mm. Haka.
Akwai wani abu da yake faruwa.
Haka.
Wato idan aka yi mutuwa a ce a gida babban mutum ya rasu, a al'ada ta Hausawa, za kowa yana zuwa da kuka.
Na'am. Eh. Mm.
Kowa zai zo, wannan tana kuka tana faɗuwa. Dama zamanin da kenan kafin ilimi ya yaɗu ya yaɗu ya shiga cikin abin nan.
Ya yaɗu. Mm.
To su mutanen da akwai dabarar da suke, wanda lokacin ba a gane ba sai da karatu ya fi nisa a gano me sirrin wani abu.
Allah sarki.
Sai a sami gero, sai a zuba shi akan dutsen niƙa, sai a ɓarza shi.
Eh. Na'am.
Idan aka ɓarza shi sai a mai da shi gari.
Mm.
To sai ake zuba ruwa a cikinsa da citta da kanumfari, sai a zuba shi, ake cewa faro-faro.
To.
Wannan ruwan duk wanda ta zo tana kuka saboda mutuwar wannan mai gidan, sai a bata ta sha.
Eh.
Wannan shine ake sha har tsawon kwanaki 3 a wannan gidan.
To.
Duk wanda ya zo sai ya sha wannan. To duk wanda ya sha wannan ruwan za ga damuwa ta sauka daga cikin zuciyarsa.
Na'am.
Saboda shi gero ya ƙunshi sinadaran da suke saukar da damuwa.
Na'am.
Idan aka sha wannan ruwan tsawon kwanaki 3 ake yi, to daga nan sai su yi gumba. Shine asalin yin gumba, ba wai ana yi ne dan mamacin ba.
Ah, na gane.
Asali a can baya. Daga baya ne da jahilci ya yawa su suke da mamaci.
Mm.
A ba wai dan mamacin ake ba.
Eh.
Ana yin gumba ne saboda waɗanda suka zo suke zaman makoki su ci gumbar a sauke musu tunani.
Mm.
Da haka sai a yi gumba bayan kwana 3.
Na'am. Wato a dakta wannan yake nuna kenan wato ilimi da kuma nazari akan abubuwa na lafiya ba sabon abu ba ne.
Bayan kwana 7 yauwa na lafiya ba sabon abu ba ne.
Eh.
Su iyayenmu tuni suna da wannan hikimomin.
Mm. Gaskiya ne.
Haka in aka gumba kwana 3 sai aka ci gumbar.
Mm.
Bayan kwana 7 sai a yi waina. Shi ma da gero ake yi.
Gaskiya ne. Haka.
So da sai a ci wainar. To daga nan Allah da zai zo ya yi kwana 7 ka sake ganin wani ya kuka a cikin dangi ko a cikin yaya.
Allah sarki. Mm.
Sai dai in an tuno ake alkhairin na wannan mutumin sai kuma mutum ya riƙa gana zub da hawaye.
Gaskiya ne.
To ba don kuma saboda an yi da gero aka yi amfani.
Haka. Ma'ana yana ƙunshe da sinadari da ke kwantar da damuwa a lafiyance.
Yana ƙunshe da sinadarai da suke taimakawa wajen saukar da damuwa daga cikin ɗan adam.
Mm. Mm. Kuma akar makalla wannan in aka ce farau-farau da irin su kunun zaƙi, kaga za a iya cewa duk hanyar su ɗaya. To irin su kunun zaƙi wani lokaci shi ma idan aka sha shi za ka ji yawwa.
Eh. Kaga shi ma ɓarza geron ake ana amfani da shi.
Mm.
Kaga shi ma kusan daga cikin wannan. To bari mu ji sinadaran da ka tambaya din.
Gaskiya ne. Na'am.
Sinadaran da gero ya ƙunsa a ciki, na farko akwai protein.
Mm. Eh. Na'am.
Sinadarin protein wanda suke harkar lafiya sun san me amfanin sinadarin protein, yana gina jiki da makamantan wannan.
Mm. Gaskiya ne. Yana gina jiki. Mm. Mm.
Akwai carbohydrate, akwai fats wato sinadarin kaki da mai, akwai sodium
Haka. Hmm. Na'am. Wannan carbohydrate ɗin amfanin shi kaman
kamar sinadarin da ke zaƙi, ma'ana zaƙin sinadarin zaƙi ma'ana zai ƙarfi da kuzari yawwa.
na'am. Sinadari da zai ba mutum ƙarfi da energy da kuzari. Na'am. Mm.
Sannan akwai sinadarin fat wato shine kamar suna kakidi da mai kenan.
Haka. Haka.
Akwai sinadarin sodium, akwai zinc wato da ke farar wuta, sinadarin abu ta ba da ƙarfa, akwai omega 6, akwai boron, akwai magnesium, akwai sannan ɓangaren vitamin, sannan akwai abin da ya shafi phosphorus.
Eh. Haka. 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 Mm. Na'am. Haka. Haka.
Duk wannan sinadarai
Ma'ana wane aji na vitamin kenan ko gamamman aji?
gamamman aji ne kamar za ga duk waɗannan suna cikin sinadaran da gero ya ƙunsa.
Eh, eh. Mm. Gaskiya ne. Ma'ana a taƙaice shi gero za ka iya cewa kai kaɗai gayya ne.
Kai kaɗai ga yawa. Akwai ma sinadarin ƙofa a ciki, akwai fiber, sinadarin fiber, sinadarin shine kamar sinadarin yauƙi.
Eh. Mm. Haka. Haka. Haka.
Kamar misali sinadarin da in aka rasa shi ake kama da ulcer.
Haka.
Kasar a cikin bakin ɗan adam Allah ya wata shimfiɗa daga nan da ake ce mata wato tantanin dakalin majina, ta tafi har zuwa cikin cikin ɗan adam.
Haka. Na'am.
Allah sai shimfiɗa mata wani sinadari da ake ce masa sinadarin fiber, sinadarin yauƙi.
Mm.
Shi bai kamata a rasa shi a wannan tsakanin ba.
Allah sarki.
To ko yaya aka samu sinadarin ya samu matsala, to shikenan sai gurin ya tsage ko kuma ya bushe.
Mm.
To bushewarsa Sai ya ɗan yi nuna alamar rauni.
Na'am. Shine Haka.
To wannan shi ake ce ma ulcer. Daɗewar wani guri ko melewarsa, wannan shine ma'ana ulcer.
Gaskiya ne.
To wannan sinadarin wanda shi a cikinsa akwai a cikin dusa gero, akwai a cikin da yawa da a cikin abubuwa da dusar alkama da makamantan wannan.
Haka. Masha Allah.
To wanda wannan akwai kuma sinadarin calcium, bari mu je saboda a gaba.
Haka.
Akwai sinadarin calcium, akwai potassium, akwai omega 3, akwai folic acid, akwai iron, sinadarin tama da karafa kenan.
Mm. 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 Haka.
Akwai magnesium, akwai selenium, akwai vitamin B1 da B2 da B3 da B5 da B6, duk akwai a cikin gero.
Haka. Mm. Mm. Haka. Duk a cikin gero. Na'am.
To waɗannan su ne sinadarai waɗanda gero ya ƙunsa suke cikin shi kuma.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Wajen sinadarai ne guda 13 duk suna cikin gero.
Gaskiya ne. To Dakta.
Amma kuma idan ba a yi masa abu biyu ba, ya ƙunshi duk waɗannan sinadaran, ba a surfa shi ba ko ba a cire dusarsa ba, ai ba a ƙona shi ba.
Eh. Eh. Haka. Mm. Haka. Na gane, shine suke nan.
Suke nan. Amma
Dama tambayar da nake so na yi shine kaman misali akwai wato wasu amfaninnukan gero da suka ragu, musamman waɗannan da ka ambata, idan aka yi ma gero ɗin wani abu, wani abu ne akan iya yi wanda zai rage ma wannan gero ɗin wato ƙiman shi?
kima, quality. To idan aka yi masa aka surfa shi ko aka ƙona shi aka ɗora hakan wuta, to an rage masa sinadari bakwai daga ciki.
Mm. Haka. Na'am. Mm.
Saboda haka kaga shi sa su can a baya in za a yi kunu ba a surfa geron, sai a yi shi haka nan da abin nan, sai a da dusarsa.
Mm. Haka. Na'am.
Saboda dusar da take cikin geron ita kanta tana da matuƙar amfani.
Ita kanta.
A yanzu ka ɗauka cewa za ka tarar da lokacin muna yara, mun san lokacin da idan aka ce an yi wa yaro kaciya, kakarsa sai ta zo ta bashi akuya.
Mm. Mm. Allah sarki.
Ta ce ta bashi akuya, ta ce ga ta na baka akuya. A ƙauye kake, a ƙauye kenan.
Mm. Eh.
To sai a riƙa surfe a wannan gidan, ana ba akuyar dusar tana ci.
Haka yake.
Su kuma mutanen gidan suna cin wannan hatsin.
Eh.
To insha Allah da inda aka shekara 2 sai ka tarar fatar jikin wannan akuya ta fita 'ya'yan gidan kyalli da sheki.
Gaskiya.
Saboda suna cin dusar gero.
Lallai tabbas kan mu kanmu mun ga ana ba da himma gurin ba wa dabbobi irin wannan dusa ɗin.
To dusa. To saboda haka dusar geron tana ɗauke da sinadarai masu gina jiki da makamantansu, kuma magani ce.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Za mu zo kan dan Allah da mai magana akan amfani da take yi.
Haka. Masha Allah.
Na'am.
To Dakta, idan wato shi gero ɗin misali a jikin shi gero, waɗanne irin wato amfaninnika ne suke jikin shi?
Na'am. To ai shi amfanin da gero yake da shi kusan komai na jikinsa amfani ne.
Na'am.
Komai na gero tun daga samansa har ƙasansa gaba ɗaya komai nasa amfani ne.
Haka. Mm.
Za ka shi ke abin da zan ce ma kenan daga abin nan.
Gaskiya ne. To yanzu misali in muka ɗauki tushiya ta gero misali, in muka ɗau tushiya ko kara, eh, tunda an ce kaman komai ne, to sai mu ba da misali da waɗannan muhimman gaɓoɓi wanda suna jikin shi.
Eh. Za ka ce tunda na ce komai nasa amfani ne. Eh, tushiyar geron.
Eh, yawwa.
To ita tushiyar gero ai tana da matuƙar amfani.
Eh. Na'am.
Ita tushiyar gero idan misali da mutumin karkara zai samu tono tushiyar gero ya kaɗe ta.
Haka.
Idan ya kaɗe ta sai ya zo sai ya ƙone ta ya samu tokarta.
Na'am.
Idan ya samu tokarta, idan ya haɗa ta da wani mai kamar man meshin ko man zaitun da makamantan wannan, to aka shafa a ƙuraje suna mutuwa.
Haka. Kyau.
In aka shafa a ƙazuwa tana mutuwa. In aka shafa ma ƙyazbi tana ina mutuwa.
Dakta, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ana yawan fama da irin wannan matsala, ko za ka maimaita wannan ɗin yadda ake haɗa shi? Mm.
Misali idan aka ce dusar abin nan shi tushiyar gero a ƙone ta a samu tokar.
Na'am. Haka.
Tokar kawai ka haɗa ta da man meshin.
Haka.
Wannan man da muka sha magana a kansa meshin,
Haka. Eh. Ka ce ko man zaitun ko?
wadda ko man zaitun, a haɗa su a kwaɓa su a riƙa shafawa a gurin ƙuraje ko a shafa a gurin ƙazuwa ko a shafa a gurin ƙyasbi ko a shafa a gurin makero.
Eh. Eh. Haka. Haka. SB. Eh. Haka.
To insha Allahu yana daga cikin abin da ke taimaka.
Mm.
Kaga ashe kenan amfanin tushe gero ba kaɗan ba ne.
Ƙwarai. Eh. Gaskiya ne.
Sannan karan gero da kake magana, shi karan geron shi ma yana da amfani.
Mm. Na'am.
Domin shi karan gero shi ma in ka ƙone shi, ka gane ko? Shi ma yana maganin ƙuraje, yana maganin ƙazuwa, shi ma yana maganin ƙyasbi, duk aikinsu ɗaya da karan da shi kansa ɗin.
Eh. Haka. Masha Allah. Mm.
Sannan bari in ƙara ma maka wani abu.
Na'am.
Ganyen gero
Da kyau.
irin koren nan, yanzu idan aka ce damuna ta yi, za ka in ka tsaya ka kalli gero za ka ga kore shar ganyensa.
To wannan ganyen na gero lokacin damuna idan aka ce ana zazzaɓi, su iyayenmu na da sai su ce a karyo ganyen gero.
Haka.
Da aka karyo ganyen gero sai a zo a wanke shi, sai a zuba a cikin tukunya.
Gaskiya ne.
Sai a zuba mai tazargade. Ko na san dai mutumin karkara ya san me tazargade.
Gaskiya ne.
To tazargade ake haɗawa da wannan ganyen gero sai a tafasa su. Idan aka tafasa su aka tace, to suna maganin zazzaɓi mai zafi, zazzaɓin typhoid kenan. Da aka ga ashe kenan a nan mun samu wani abu daga cikin abin da ya shafi amfanin shi kansa, ma'ana gero kenan.
Gero, gaskiya ne Dakta.
Yawwa.
Wato ina ni abin da nake gani, wato kaman muna sakaci sosai.
Muna da sakaci.
Wallahi, saboda inda irin ƙasashe da suka ci gaba ne yanzu, tunda yawanci magunguna zaka ga da irin su itatuwan nan ne ake, da za a iya buɗe ma kamfaninnika wadda zaka ga ana sarrafa waɗannan kuma ana yin su a cikin wato packet da kwalaye.
Mm. Mm. To yanzu ka san wani abu, sai mutum ya bar Najeriya, idan ya tafi China ko ya tafi India ko ya tafi Egypt, Masar, sai je sai su bashi, sai a baka magani, sai a baka garin zogale,
Eh. Haka. Haka. Masar. Ka gani ko?
sai a baka garin abin nan gudi, ma'ana garin kuka, farin garin kuka.
Haka. Haka. Mm.
A America yanzu sarrafa shi suke, suna sai da shi kwali kwali, tsada ce ma da gram ɗinsa a America.
Ka gani ko? Ka gani. Kuma asali ai dama yawanci waɗannan abubuwan a can gurarenmu na Afirka suke zuwa su ɗebo su, su yi amfani da su, kuma daga baya a sake dawo mana da su.
Kuma gashi namu ne, namu ne. Mm. Mm. To na san mai wa ka tambaye ni ƙaiƙayin gero.
Mm. Na'am, ƙaiƙayin gero tabbas yana daga cikin jerin tambayoyin.
To ƙaiƙayin gero shi ma yana da amfani.
Na'am.
Za ka ce, "Ah, to a yanzu za mu je a sussuka gero, a bushe, a fitar da ƙaiƙayinsa, a yi wa shi zubarwa da ake zubar da shi ake tunda haka zaka ce.
Mm. Gaskiya ne.
To a tsari na kiwon lafiyar ɗan adam, musamman mu a karkara, to ƙaiƙayin gero yana da amfani a wurin mu.
Haka.
Domin na farko dai yana taimakawa wajen samar da ruwan nono ga mata masu juna biyu.
Na'am, ga mata kenan. Masha Allah.
Shi yasa idan aka ce mace ta samu ciki,
Haka.
lokacin haihuwa ta yi, da haihuwa ta zo ta tangarɗa ko kuma ta zo da ƙarar kwana, sai ta rasu.
Haka. Mm.
To in ta rasu, abin da ake shine wannan ɗan maimakon a je a riƙa bashi madara ta gwangwani ko madara wani ba sai wannan ba, sai a samo cikin dangi ko cikin waɗansu ‘ya'ya ko ƙanne ko haka, a samu wata dai inda mai shayarwa a gurin shi.
Haka. Na'am. Haka.
In babu, wallahi ko mace ba taɓa haihuwa ba, idan aka zo sai a bata ce ta je ta yi wankan jego. In ta yi wankan jego sai a zo a samu ƙaiƙayi sai a tafasa shi.
Ikon Allah. Mm.
Idan aka tafasa ƙaiƙayin gero sai a tace ruwansa, wannan ruwan ƙaiƙayin sai a dama mata kunun kanwa da shi.
Ƙaiƙayin. Eh.
Idan aka dama kunun kanwa da shi, to ina tabbatar maka da cewa idan ta sha kuma gashi ta yi wanka, ruwan nono zai zo.
Ikon Allah kenan.
Saboda shi ruwan nono ai ka san da Allah ya magana sa cikin Alƙur'ani yake cewa nusqikum mimma fi butunihi ko min bayni farthin wa damin, sai ce labanan khalisan, sai ce sa'igan lisharibina.
Mm. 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 Khalisan sa'igan. Mm. Allah yana bayani akan irin ni'imar da ya mana, akan ma irin su dabbobi kenan wanda nonansu da ke zuwa.
Akan ni'imar da ya mana akan wannan dabbobin ni'ima ake cewa ya magana wannan, sai ce kaga sai ambaci shi da khalisan, kuma ce mai daɗin haɗiya ga masu shansa.
Mm. Eh. Mm. Haka. Haka.
Da haka yanzu an ka tambaye ka a ina nono yake a jikin dabba ko a jikin ya mace, ba jikin haka yake ba, Allah da yake samar da ruwan nono.
Mm. Haka. Haka.
A gani min bayni farthin wa damin, abin da ya zo cikin Alƙur'ani abin da kenan.
Mm. Mm. Haka yake. Mm.
Ko malaman tafsiri da yawa na san sun ta maganganu akan wannan aya, na ga amma Dr.
Mm.
Karima Najib
Ƙwarai, ai bincike ma sosai aka dinga yi ne. Ya zama kamar wani ɓangare da ake bayani akan irin wato mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma ta yadda nono zai fito.
ta Alƙur'ani. To da na ga wani na duba tafsirai akalla suna da yawa akan wannan na kuɗaɗen wannan gurin, amma da ya zo sai ke cewa wato ana samar da ruwan nono ne wato ta hanyar sarrafaffen abinci
Mm. Haka. Haka. Mm. Masha Allah. No. Haka.
wanda bayan an gama sarrafa shi jini yake ɗaukar sa, wato an sarrafa shi a tumbi, ka gani, sai jini ya ɗauke sai kai zuwa sassan jiki.
Mm. Haka. Mm. Haka. Kuma a ciki babu yadda za a yi kaga wani nau'i na jini ko wani gurɓataccen abu na jikin ɗan adam da zai zo.
To kaga a nan saboda ai an yarda cewa abincin da ɗan adam ya ci idan an gama sarrafa shi daga tumbi ake sarrafa, idan aka gama sarrafa shi a tumbi to jini ke ɗaukar sa kuma ta hanyar jini.
Haka. Mm. Haka.
In ya ɗauki sinadaran sai ya kai su jikin ɗan adam, ya ba kowane guri abin da yake buƙata. To daga cikin abin da ke samar da ruwan nonon, sinadaran da suke samar da ruwan nonon a cikin abincin, sai jinin ya ɗauko sai kasu cikin hantsa. Da haka a san da ruwan nono yana zuwa ne a idan jikin cikin hantsar mace daga saboda dalili biyu. Dalilin farko shine a kama kan nonon a sa a bakin yaro, sai ruwan nono ya zo. Dalili na biyu shine dan ya kuka. Ina can da kuka za ga nono ya zuba.
Ikon Allah.
Ko da a gidan makwata yake ko a kira gidansa.
Allahu akbar.
Sai iyaye masu wayo da sun ga nono sa zuba da ruwa sai ce dan can kuka yake, ku je ku karɓo shi.
To fa.
Za ga iya suna wannan. To da haka haka shi nono haka Allah ya masa. To ƙaiƙayin gero na ɗaya daga cikin abin da ke taimaka mana ko ke taimakawa uwa wajen samar da ainihin ruwan nono.
To alhamdulillah.
Sannan
Na'am.
sai ƙwayar gyaran.
Yawwa, madugu kenan.
Madugu uban tafiya.
Ba. To kaga ayin kai maganar ƙwayar geron, ina fahimtar kamar kana ƙoƙarin ka nufi irin abinci da ake da su kenan ko?
Na'am. Eh, ƙwarai kuwa.
To amma kuma dakta, kafin ka shiga wannan gaba, ya kyautu mu je hutun rabin lokaci. Daga baya sai mu zo mu dora insha Allah. Na san akwai bayanai sosai.
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
Allah ya ba mu dace. Masu kallo da saurare, ina fatan ba ku yi nisa ba.
Amin, amin.
Nan da ɗan lokaci za mu zo kuma mu ɗora daga inda muka tsaya kan abin da ya ƙunshi abinci da ake yi da gero nau'i daban-daban da kuma amfanonukansu. Muna fatan za ku jira mu insha Allah.